'Yan ƙasar Indiya 45 masu aikin umara a Saudiyya sun mutu bayan motarsu ta yi hatsari tare da kamawa da wuta. Atiku ya gargaɗi gwamnati kan taɓarɓarewar tsaro bayan kashe malama da sace ɗalibai a Kebbi. Majalisar Dokokin Amurka za ta gudanar da zama domin jin koke-koken da ake cewa ana cin zarafin Kirista a Najeriya. Ƙungiyar Ma'aikatan Lantarki ta Najeriya ta yi barazanar katse wuta a faɗin ƙasar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi nasarar cimma wata muhimmiyar yarjejeniya da za ta ba shi damar samun na'urorin kare sararin samaniya daga Faransa. Wata kotu a babban birnin ƙasar Bangladesh ta yanke wa tsohuwar Firayim Ministan ƙasar Sheikh Hasina hukuncin kisa. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. Hukumomi a Indiya sun ce 'yan ƙasar 45 masu aikin umara a Saudiyya sun mutu bayan motarsu ta yi hatsari tare da kamawa da wuta. Masu aikin ibadar, waɗanda akasarinsu 'yan jihar Telangana ne, na kan hanyarsu ta zuwa Madina daga Makka a lokacin da suka yi hatsarin. Mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya tsira na asibiti cikin mawuyacin hali. Hukumomi sun ce hatsarin ya kuma haɗa da wata tankar ɗauko man fetur, amma ba su yi ƙarin bayani kan hakan ba. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce ya matuƙar kaɗuwa da kuma miƙa ta'aziyyarsa ga iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Atiku Abubakar ya bayyana damuwarsa matuƙa kan mummunan harin da 'yan bindiga suka kai Government Girls a Secondary School na Maga a jihar Kebbi, wanda aka kashe mataimakiyar shugabar makarantar tare da sace ɗalibai, yana mai cewa lamarin ya ƙara tabbatar da taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Ya kuma Allah wadai da kisan jigon jam'iyyar APC Umar Muroki da kuma gagarumar satar mutane a Tsafe Local Government na jihar Zamfara, inda maza, mata da yara suka faɗa hannun 'yan bindiga ba tare da wani tsaro ba. Atiku ya ce irin waɗannan hare-hare sun zama ruwan dare a jihohin Filato, Benue da ma wasu sassan ƙasar, inda al'umma ke ci gaba da rarrabuwa saboda tashin hankali. Hakanan ya nuna damuwa kan yadda mazauna Shanono Local Government na Kano ke tserewa daga gidajensu sakamakon tsoron 'yan bindiga. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta sake fasalin tsaro, da ya kira da cewa ya kamata ta ƙara tura jami'an tsaro a yankuna masu haɗari, tare da inganta ayyukan leƙen asiri domin tabbatar da kariya, mutunci da zaman lafiyar 'yan ƙasa. Majalisar Dokokin Amurka za ta gudanar da zama domin jin koke-koken da aka yi na cin zarafin Kiristoci a Najeriya a ranar Alhamis, biyo bayan sake sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ake kallo da matsalar 'yancin addini (CPC) da Shugaba Donald Trump ya yi. Za a jagoranci zaman kwamitin ne ta hannun Chris Smith, shugaban Kwamitin Harkokin Ƙasashen Waje na Majalisar Wakilai a yankin Afirka. Smith, wanda ya kasance cikin jerin 'yan majalisar Amurka da ke tursasa wannan batu, ya gabatar da ƙudurin da ya ambaci ƙungiyar Miyetti Allah a matsayin ƙungiyoyin da ake zargi. Ƙungiyar Ma'aikatan Lantarki ta Najeriya ta yi barazanar katse wuta a faɗin ƙasar sakamakon zargin da take yi na cewa an kai wa ma'aikatan kamfanin rarraba lantarki na ƙasar hari. Cikin wata sanarwa da muƙaddashin babban sakataren ƙungiyar ya fitar, ya ce hakan ya zama wajibi ne bayan zargin wasu 'yan sanda da ke aiki bisa umarnin gwamnatin jihar sun yi wa ma'aikatan da ke aiki a cibiyar lantarki ta Igbo da ke jihar Imo duka, da kuma yi masu barazana da bindiga, da kuma garkuwa da wasu. A cewarsa, 'yan sandan sun shiga cibiyar ne da ƙarfin tsiya tare da lalata kayayyakin aiki da dakatar da ayyuka da ake gudanarwa, kamar yadda kafar talabijin ta Channels News ta ruwaito.
A cewar sanarwar, ƙungiyar ta riga ta baiwa mambobinta umarnin katse samar da lantarki a jihohin Imo har sai wani lokaci. Ta kuma yi barazanar katse aiki a faɗin Najeriya har sai hukumomi sun ɗauki matakan gaggawa na tabbatar da tsaron ma'aikatan lantarki a faɗin ƙasar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi nasarar cimma wata muhimmiyar yarjejeniya da za ta ba shi damar samun na'urorin kare sararin samaniya daga Faransa. Ya sanya hannu kan yarjejeniyar samun gwamnatin jiragen saman yaƙi da na'urorin harba makamai masu linzami da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron a wata tashar jirgin sama da ke kusa da Paris. Ana kuma sa ran Mr. Zelensky zai iya rangadi a wani wuri da ake sa ran za a gina sansanin rundunar soja ta ƙasashe daban-daban, wanda ake ganin ita ce za ta yi yunƙurin tabbatar da tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha. Wata kotu a babban birnin ƙasar Bangladesh ta yanke wa tsohuwar Firayim Ministan ƙasar Sheikh Hasina hukuncin kisa, bayan ta same ta da laifin cin zarafin bil'adama da kuma baiwa jami'an tsaro umarnin kashe masu zanga-zanga. An yi mata shari'ar ne yayin da take gudun hijira a Indiya, inda ta tsere tun bayan hamɓarar da gwamnatinta. Sai dai Sheikh Hasina ta ƙi amincewa da umarnin kotu na yi mata shari'a. An jibge jami'an tsaro a wajen kotu da dama a faɗin babban birnin ƙasar. A nan labaran suka zo ƙarshe, ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Tashar DDC Hausa. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share.